Ya zagi wancan. A ba kai kanka ka san ba musuluncin kake ba. Ka sa dai mutane ka huce haushinsu a kanka, a kansu, wancan kafiri, wancan menene ake cewa dan iska, wancan kaza. Iya fa karatun da ake yi kenan yanzu. Kuma wannan karatun banza ko ma jahili zai iya yin sa.
Kowa ma zai yi.
Da kuma aiki a gabanmu. To mu dawo ƙasan kamar yadda Ƙur'ani yake faɗa. Shi kuma me muka binciko ma a ƙasan tukun?
والأرض مددناها وألقينا فيها رواسي وأنبتنا فيها من كل شيء موزون وجعلنا لكم فيها معايش ومن لستم له برازقين.
To tun da ana aka zube mu a doron ƙasa, ba sama aka aje mu ba, sai ce wal arba, ga ƙasa nan, madadnaha, mun yalwata ta, mun baje ta, mun shimfiɗa ta, wa alƙaina fiha rawasiya, mun kafa dogayen duwar watsu a doron ƙasar. Yanzu kai akwai ɗan adam ɗin da ya sai ce dutse bai da amfani?
Bai saba.
Ba kuka kake ba ma siminti ya koma 10,000.
Wallahi kuma dutsen ne.
20,000 ma zai koma, tunda kai baka iya komai ba, ni ban iya komai ba, daga zagin juna sai zagin juna sai cin mutuncin juna. To yaushe za mu kawo abin da zai amfane mu? Yau ƙasashe ne wanda ba ma na musulmi ba, shi ba ƙur'ani ko a duniya ya ce ma ga abin da zai amfane ka, in ka ɗauka ko kai ba musulmi ba ne zai maka amfani.
Ƙwarai kuwa.
Yanzu ba ga irin su China ba?
Wallahi malam, ba su san ma me.
Da yake ba zage-zage suka iya ba, ƙere-ƙere suka iya, kai kuma ƙere sharri ka iya.
Subhanallah.
Yau wai kawai babban burin mutum a midiya ya wa alaran ma yarfe, ya mai ƙazafi, ya mai zagi, ya kafe shi ya zaga. Aikin banza, kana ɓata wa kanka lokaci a duniya, ba kai ilimin addinin ba, don wannan ba ilimin addini ba ne, kuma ba kai wani ilimi da zai amfani ƙasarka ba.
Wallahi malam.
Ko allura ka kasa yi.
Shine ai.
Yanzu sai ka samu gari kamar ɗan Amar, gaba ɗaya ba wanda zai iya allura.
Haka yake ma. Sai na gargajiya.
Da tsegumi.
Eh, subhanallah.
To wanda ma ke kallon Qur'anin zai ɓadda shi, da Allah wani ɓatan basira ya kai shi a duniya?
Kenan an gama.
Kana neman wani ɓatacce a duniya irin wanda yake jin cewa Qur'ani zai ɓadda shi?
Wallahi shine ƙarshe.
Ai ba ka da wani ɓatacce wanda ya fi wannan. Sai Allah ya ce ga ƙasa nan kawai, shi ke na ba mu labari yayi mana ƙasa, shi ke nufi. Kalli abin da muke tonowa cikin ƙasar mana, ruwan da muke sha. Kafin ma a ce akwai ruwan a ciki, sai da Allah ya ce muna aje shi ƙarƙashin ƙasa. Amma to ya za ka yi ka gano shi? An fara gargajiya ko da hannu ake tonawa. To yau fa?
An sa inji.
An sa inji.
Ƙwarai.
Kuma ta ninka ta gargajiya nisa sau 10.
Ƙwarai kuwa.
Kuma ruwan ake tarawa. Bayan an zubar da shi, sai Allah ya ce fa askannahu fil ardi, gashi nan mun zaunar da shi a cikin ƙasa. Amma su waɗannan da muke cewa maguzawa, mutanen China kenan, da suka sa bincike gaba, da Allah wani irin ci gaba ne ba samu ba?
Babu.
Yanzu wannan ko fitila mai batir a Najeriya, in ka ce wani ya gama digiri, sai dai ya zinga ma huci yana da kwalin digiri.
Kadai.
Su ma masu addinin, mutum yana da fama da ƙazanta a gemu, gemu ma har yayi fari ba kyan gani, ya cuci matar shi ma ba ta son ta gan shi, sai a ce mai farfeso ne, bai iya karatun bakin ba, bai iya fassara ba, bai iya yin ashana ba.
Sai dai zagi.
Da Allah, Allah ran mai amfani takardar nan?
Wallahi.
Ban ganta ba ne.
Ko kwali ko allura ko ashana, kuma ya rena Allah.
Yani shi ne babban tayin hankalin ma.
Kuma yana da matutiyar ya yi takarda, to me amfani takardar? Ai gara wanda ya iya kera allura ma zai taimaki al'umma wallahi fiye da kai.
Wallahi. Na sai abu ɗinki kayan.
Wallahi in na saya in ɗinkin kaya nan daban da kuɗin zan ba tela.
Ƙwarai. Sosai kuwa.
Amma a haka huci yake yi, shi ya san daidai, shi ne malami, shi ya goge. Wannan duk zantukan banza muke muna ɓata kanmu lokaci. Da Allah ku saurari ayoyin gaba da za su zo. Ya ce wa ambatna fiha, muka tsirar da min kulli shay'in mawzun.
Ƙwarai.
A irin wannan ne sai Allah rama suke cewa suna da tambayoyi 200, Qur'ani bai ce ba. Da Allah, daga duk wani abu da ake iya aunawa, haka Qur'ani ya ce.
Haka.
To sai an tsaya an ce maka gero da dawa, tunda ana arzikin ka yake.
Wallahi.
Sai an ce maka kuɓewa, sai an ce maka yakuwa, sai an ce maka wake. Duk wani abu da za a auna shi, Allah ce mun tsoro da shi a doron ƙasa. To ai da yake littafin na balaga ne, ba sai ya tsaya ya lissafo maka su yakuwa, su ɗata, su waye.
Abincin shi.
Kayan marmarin ma ka je wani gurin, ko Nijar ka je, na sikeli ne.
Ko mi sikeli ne.
Kai ne za a yi ma harbata mati, ka bada 2000 a ɗebo ma na 500, kai magana ya karo ma ƙwaya ɗaya, ya ce ai abin tsada yake. To can sikeli ne, ka san kuɗin.
Ko mi sai an auna shi.
Allah ya saka.
Ko bi sai an
Wallahi.
Allah ƙara lafiya. Manzu ne sosai.
Abubuwan da ake aunawa.
Na'am.
To yanzu da Allah, wannan wani sikeli bakon abu ne a Qur'ani?
Ina.
Kuma har yanzu ya yi expire cewa an daina sikeli. Shiga gidan mai ka gani, ka ce ka aima da sikeli, aima kambace.
Ai ba ya kan fashe.
Kamar mai tallar gyaɗa ko?
Na'am.
Ko ita tana da ma'auni.
To ko ita ya sa gwangwani, idan kuɗin ka bai kai na gwangwanin ma ne, zai ma kambace da hannu, ko ka cuce ko ya cuce ka.
Ƙwarai ko dole.
Ko dole ka haƙura. To a je gidan mai a ce a cire sikelin ai kambace.
Da sikelin ma ya kana leƙa. Ƙwarai kuwa.
Saboda irin ku.
Ƙwarai kuwa, saboda ƴan
Muna shi yasa a hankalce jama'a,
Lissafi akan
Na.
idan ka kalli wai wannan musulunci shine irin na midiya, kana ɓata kanka lokaci.
Gaskiya ne.
Yanzu wannan mutumin da ransa ya ɓaci ɗin nan, kaga ahalin sunna ne, amma mutumin kirki.
Na.
Ba irin yan harbata matin ba.
Gaskiya.
Ko Abdallah yake, ina jin ban manta sunan shi ba, kamar haka yake cewa shi fa yanzu ya hau mumbari ya zage-zage.
Nan gomben nan kenan.
Ni ba san ko dan gwamma ne ko dan ina ne. Ya hau mumbari ya zage-zage, ya ce shi ya rufe wannan babin har abada.
Ya yi wa kansa.
A ce ya rufe wannan babin.
Ya yi wa kansa.
Ya ce in dai dan followers ne, ma'ana mabiya, ya ce Allah tsine wa mabiyan, kar su bi shi, a lahira mai za su yi mai?
Haka ya ce.
Haka ya ce.
Ƙara mai lafiya.
Ƙwarai da gaske, ya yi hankali wallahi.
Kamar yadda na faɗa, yanzu mutum kawai yana can a kife, duniyar ba daɗi, shi bai san me ake addini ba. In ya fito sai kafa hoton mai mabiyin Ƙur'ani, sai ya zazzage shi, ya ci mai mutunci. To daga nan kuma sai a yi kan shi, shi ma an san shi. To da aka san ka, kuɗin cefa ne nawa ka ƙaru da su?
Ko ƙwallo wasu ba shi ma.
Ba gidaji.
Su so mai yawan da
Wannan shine addini?
Na.
Zagi kuma irin na 'yan tasha fa zaka ji mutum yana yi, wai da kai in kai tsam da ranka ce wai wannan ma da awa addini yake. To in dai irin wannan addini ne na tarar, in ban gaishe Qur'ani ba na tarar kana, to ka zage ni ban shigo ba, in na shigo ya za ka yi mu?
Ya bugu.
Ai sai duka. Wai wannan fa su ne malamai a yau. Shi yasa na gode wancan ahlus sunna ɗin ke. Mu ba ruwanmu da wani ahlus sunnan ka kai gaskiya, kai adalci, mu shine abin da ya izalincin ka je kai ta yi.
Wannan shine adalci.
Kuma wallahi ko kai ka biya irin wannan, ka kafa hoto wancan, ka zage shi, kai mai sharri, ai shi dan iska ne, ai shi batacce ne, ai shi dan Kalakata ne, ai shi mushriki ne, ai shi kaza ne, to ai ka bata kanka lokaci kawai. Wannan ba sunan shi wa'azi ba ai.
Lallai.
Yanzu a titi ma, zaman unguwa, wani ka bata mai rai sai shiga ɗakinsa ya kafa kyamara ya zazzagi uwarka da ubanka.
Haka suke yi ma.
Kaga dai ba addinin kai wa laifi ba, shi a karan kansa kai masa laifi in ma kayin. To wannan fa su ne wai matasan gaba. To ran da suka tsufa, ya kake ganin za a samu tsofaffi?
Lallai dai kan.
Za a yi rikitattun
Inda ana taransifa da mun tara tsofaffin da yawa, ba haɗe da za mu kai su ba. Allah rama, ina ka tsaya?
Na.
Waje ana da kun biya ma Aisha ko?
Ai baka fassara ba.
To Allah baka haƙuri, ko baka ja ba zan fasara ai. Waje ana lakum fiha ma'aisha, Allah ya ce ku lura, mun sanya muku abubuwan rayuwa a cikin ƙasa. Da Allah sai an tsaya an lissafa maka?
Na, ai suna da ba.
To su sai ca suke yi, ai Qur'ani bai ce komai ba, ai da ya ce ma farna bil kitab min shay'in. To in ka ce haka, ina kaza? Shi kuma ya zo ya kafe ma ya nema wani karatu. Allah Ibnu Taymiyya kamar girman me?
Ai fa ni wallahi wani abu. Wani ilimi ba shine ne.
Kuma saboda karatu kuma a shago ya ƙare ta zuru kuma. To sai ya ƙari da me?
Kuma zai bar labarin aure ko bai yi.
Ai ka ji karatun, shi zai gaya maka yadda ake zaman aure, kuma a shago ya ƙare bai yi ba.
Na ko akwai matsala.
To tambaya ta anan.
Kawo ne ke bada magani.
Allah huci zuciyarku, Allah huci zuciyarku har sau uku. Wai dan Allah, da wani annabin waɗannan tazuran suka yi koyi suka kyaure?
Ai fa shi lallai ka.
Allah huci zuciyarku, tambaya ce.
Haka yake.
Hidima ce ta musu.
Ga Bukari.
Kaga dai an ce Bukari bai yi aure ba.
Na'am.
Ibn Taymiyya bai yi aure ba.
Haka suka kare ji su.
Da wani annabin suka yi koyi?
An ce hidima ce ta musu.
Mu dai abin da muka sani, fada-fada a cikinsu su ma ba duka masu hankalin na aure, kiɗimammun su ma ba sa aure cikinsu.
Ɗaya da ɗaya kenan.
To yanzu wani annabin ne aka yi koyi da shi wanda ya ƙi aure?
Anya kin auren kenan ba biɗa ba ne?
Biɗa ce.
Amma abin da yasa ba za mu yi hukuncin ƙarshe ba, lalura gare su ko kalau suke shegantaka ce.
Ai ta aka shi.
Hidima ce.
Shi ne ba za mu iya wannan hukuncin ba. Hidima ga addini, kalau kake ashe su.
To su fa annabawa hidima?
A shi ne tambaya, su annaba mai suka yi ba hidima suka yi ba su?
Shi ne.
A haka aka ce cewa.
Allah ya saka da alkhairi.
To sannan a hankali ne za ku gane mai bin Allah da mai bin manzan Allah da mai bin ta zuru.
Insha Allah.
Sannan a hankali dai za ku fahimta.
Ƙwarai kuwa.
Mutum ne fa Allah ya ce aiki, ya ce ba zai ba, kuma ka sa shi gaba kana bin sa. Da Allah wa kake bi?
Wa ga talatalo.
Su annaba nan fa dukkan su kowa ma bayan aure Allah ya ce maki wasu da 'ya'ya. Wasu suna samari suka samu 'ya'yan, wasu kuma sai da suka kai irin sa Allah rama tsofaffi.
Na'am.
Wasu kamar mu matasa yara suka yi auren.
Na'am.
To bara ya kace rana ita ba ka ce kai tsoho ba ne?
Haka dai.
Wa man lastum lahu wa ja'alna lakum fiha ma'aisha wa man lastum lahu, ba ku zamanto masu azarta Allah ku ciyar da Allah ba.
Babu ya.
Wake kai wa Allah kuɗin ce ba ne?
Babu.
In ka ƙaryata Qur'ani, kanka ka cuta. Duniya ba za ta yi maka daɗi ba, balle lahira. Dama ba ka samun maƙiyin Qur'ani a aljanna.
Ko alama.
Ba ka samu masoyin Qur'ani ko la yasma'una hasisaha.
Kwarai da gaske.
Barbashin ballin wuta ma Allah ya ce dan kada hankalinka ya tashi, Allah ya ce ba za ka je shi ba a lahira.
Subhanallah.
Ka aje ta zuru yawan shi za ka bi ana ma magana aya Qur'ani, ka riƙa cewa wai kai profeso ne ma a karatun ta zurai.
Kaki.
Da Allah a riƙa yin abin da dai kuda zai bi.
Gaskiya ne.
Ba su ma da komai, iri na ne, ba su da sama, ba su da ƙasa, kayan marmari ba su yi ba, ba su da dabbobi, su ma haka aka yi su. Kai sanda ma aka halice su ma ashatum kar ka samawati wal ardi wala khalqa anfusihim wa ma kuntum muttakidhal mudillina.
Ai mana.
Kai ba a gaya ma sanda za a yi ka ba, sanda za a yi addinin ba a gaya maka ba, kuma ka zo ka ce ra'ayinka ne wai abu ayar Qur'ani ba sai magabaci. In kana neman kiɗimewa a duniya, ka ji kana jan aya ana cewa to mai magabaci ce, ƙarshen kiɗimewa kenan a duniya.
Ta ƙarshe, ta ƙarshe.
In dai magabaci zan bi, na san mahaifina ya fi kowa gabata a kaina.
Wannan haka yake, ƙwarai kuwa.
To wallahi shi zan bi.
Ƙwarai kuwa.
Gabata kawai a kuma ba abin mamaki, duk Qur'anin ta fi su gabata tun da dai daɗewan ne ko to Qur'ani ta fi su.
Ƙwarai kuwa.
Amma da yake ina.
Mana suke so.
Allah ramma, Allah ya ce wa in min shay'in.
وإن من شيء إلا عندنا خزائنه وما ننزله إلا بقدر معلوم.
Kajo ta
وأرسلنا الرياح لواقحا فأنزلنا من السماء ماء فأسقيناكموه وما أنتم له بكاذنين.
Ko iya wannan ayoyin biyu ya kamata in kana da hankali ka yadda in Qur'ani ya ce abin haka yake, kawai ka yadda. To wani Qur'ani nan ma in dai mutum ba shakka yake ba, ba daga wanda ya halicce shi yake ba.
Na'am.
To ni ban ga dalilin da zaka riƙa jin cewa wai in ka bi shi ka bace ba. Wai Allah yana zalunci ne jama'a?
Ko da.
Wa ma rabbuka bizallamin lil abidi. Yace ga littafi na nan na saukar wa bayina, kai kuma ka ce in an bi littafin an ɓace. A duniya akwai batacce irin ka?
Akwai ba
To waye zalunce mu? Tunda shi littafin bai isa ba, ya kamata a kawo fiye da haka. Wai ka ga mutum kamar wani abin kirki, wani ma can wajen ƙasar Pakistan ɗin nan ya je wai samo takarda, amma sai ka ji ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam ala inni utitul qur'anu wa misluhu ma'ahu. Da haka dole ne sunna ta aiki, Qur'ani shi kadai bai aiki sai da sunna. Annabi ya ce an bashi Qur'ani da wani abu a gefe mai kamar Qur'ani.
To ina yake?
Aya 6,100 nawa ce nan?
214.
To ninkata 12,000 da wani abu da 428.
Wanda yake a can gefen.
To an bashi Qur'ani wa misluhu ma'ahu.
Yanzu aiki ya samu kenan.
To kun san da karatu yake? Littafin Bukhari radiyallahu ta'ala anni ya kai Qur'anin yawa shi kadai.
Na'am, Allah. Shi kadai ma.
Ya fi Qur'ani.
Ya fi.
Muslim ma ya kai Qur'anin.
Shi ma duk ya fi Qur'ani.
To ala inni utitul qur'an wa misluhu ma'ahu, ai ya ce kwatankwacin Qur'anin aka bai. To su waɗancan su biyun kowanne ya fi Qur'anin.
Sun fi Qur'ani yawa ai.
To ya kai baka zo fa wajen sauran ba fa, su Abu Dauda, su Turmizi, su Bai Haƙi, su Malam Nasa'i, ko ba kuke cewa ba?
Aiki ya sami.
Nasa'i, wani ce Nasa'i.
Haka ya ce.
Magana ya ce maka jahili.
Na.
Sunan littafin bai yi.
Kamar mai janas ne janas.
Malamin ka ba. To yanzu da Allah an bashi Qur'ani da wani abu kamar Qur'ani, yanzu da Allah littafan nan dukkan su gaba ɗaya, duk yawan su gaba ɗaya daidai kamar Qur'ani ne. Da Allah ka daina wannan karatun, domin zamani ke tafiya, kunya za ka ji gaban jikokinka, kama daina shi kawai, ka daina shi.
Muna nan muna ji da
To bari ku ji wannan aya: wa in min shay'in, ba wani abu, illa inda na kaza ilhu, sai ya zama a wajen mu akwai taskar wannan abu muna da shi. Kana da taskar daloli kai?
Numfashin sama bai da kamar.
To ruwa baka da numfashi ma.
Shi ba yi da komi malam.
Ka ce kai ma baka da komi, ba shi ba.
Tunda ai komai sai da numfashin zai.
Komai na Allah ne kake amfani da shi. In kuma akwai naka wanda ba na Allah ba, hatu burhanakum, ko kuma hati burhanaka, hati burhanaka. Baka da komai. To a duniya ma baka da komai, ƙasa ba taka ba, sama ba taka ba, tsiro ba naka ba, ruwa ba naka ba, mala'iku ba naka ba, tsuntsaye ba naka ba, matar da ka aura ma ta Allah ce ya halicci kayansa.
Haka yake.
To kuma da Allah sai an je lahira ka yi me? Me za ka yi a lahira?
A inda bai da komai ma.
Dalolin nan sai dai ka dinga zagin wa Abuja mun sace, wurin zatan ma baka yi saka je gurin ba.
Ƙwarai ko bai sa.
Kuma da ya isa ya je gurin ya fi musatar.
Ƙwarai ko yana zaki midiya ne.
Inda za ka san 'yan siyasar na rena musu hankali ake da ake cewa barayi ne. Bari muku wani misali.
Na'am.
Idan tankar mai ta faɗa hanyar Haɗeja, za ka ga 'yan gari sun fito sun tattare kada wani ya ɗebi ko kofi ɗaya.
Haka za a gani suna A'a,
Da jarkoki suke zuwa suna ɗiba.
A Haɗejan ma, to kaji ɗan Haɗejan da jarkoki. Shi yasa wani lokaci yana da adalci fa.
Na'am.
To dan Allah na Abuja ba damar dalolin ya samu ba da 'yan dubu dubu? To kai da baka samu ba, barin mai ka samu ka ɗiba, kai ba ɓarawo bane dan Allah?
Ya za suke mutuwa wajen sata.
Ka bi hanyoyi ka ga haɗarin mota, ga alaramma a mashin ma suka faɗi, wani ya zauna neman ya taimake shi bai sace wayar a wurin.
Ƙwarai kuwa, na ji faɗuwar ta.
Kuma sai ce 'yan siyasa ɓarayi. To dan suna fa kai. Duk a daina rena ma hankali. Lalacewar mataki mataki ne, wani bai isa ya wata lalacewa ba, shi yasa ala dole ya haƙura ba dan Allah ba.
Kowa ya kujerar shi yake.
Yau kowa iya kujerarsa yake yi.
Yi mana labin labin ne.
Kuma in kana shakka haka, da Allah da safe ba ni 2000, 5,000 ne zaka ban, ni kuma da safen zuwan aje 1,000 in leƙo ta nan in ga awa nawa za ta yi ba taɓa ta ba. Nan ba za a aje biyar ɗin gaba ɗaya ba.
A raba ta biyu.
Nan fa duk musulmi ne a unguwar nan, kuma kowa ya san sata haramun ne. To ka aje 1,000 ƙofar gidanka ga awa nawa za ta yi. Wato dan siyasa ne ɓarawo, kai Isuhu da ka ɗau 1,000 kawai ba ɓarawo ba ne kai. To halin mu haka yi, in za a tace ɓarayin nan fa Yawa gare su.
Yawa gare su.
Sai Allah ya ce to shi yana da taskar komai. Wa ma nunazziluhu, ba ma yin budget. Ai tuna Allah yake yanzu damuna ke zuwa, budget ɗin Allah zai zo na ruwa, a yi noma a cikin arzikin Allah, a karanta littafin Allah, kuma ka zage shi saboda kai jaki ne, ka ce wai kalaka ta ake yi.
Ya hujja kuma kenan.
To ai wannan ba karatu bane ai, wannan ai jakantaka ce ai. A ce maka Allah ne ya ce abu kaza, a mai da kai jaki ka ce wai kalaka ta ake yi. Allah fa aka ce, Allah fa. Ga wahala ta duniya baka fita daga cikinta ba.
Nesa da zalimi na badala.
Na fa ne bako kurkura ya faka a daidai nan gurin fa. Muna nan ciki, wai yan dandojin nan da suke farfar, yaro da kula a hannunsa ya jingina jiki ya haka, ashe ya ɓaɓɓalle su.
Inna lillahi wa inna
Ina wai gane kuma duk irin 'ya'yan su Isuhu ne.
Ai ba duk irin.
Ba inyamuri ba ne, ba bai rabe ba.
Nawa ne ke yara?
Kuma da Kafin mu zo gurin ya sha kwana nan ya ɓace ya tafi.
Shikenan.
Ai ya san abin da yi.
Ya san abin da.
Shi yasa na gaya ma, in dai zaka aje 2000 a hanya ka ce za ka gane waye ɓarawo waye ba ɓarawo ba, ina ganin tsakanin da Allah bibi bibi da za a ɗauke ma a yini a tara da yawa. Kafin ka samu wani ya ɗauka ya ce bari ya kai masallacin ce ya ci giya ko ta wani ce, ina ga sai ka aje wajen miliyan 1 kafin a samu mutum ɗaya.
Wannan sai an je an tafi
Ko ɗaya.
In ka ajiye ka shafa na ya tsuntuwa ce.
Man fetur ɗin ma aka yi haɗari, tsuntuwa ce ai. Motar ma ta faɗi kuɗi ba isu ai tsuntuwa ce.
Ai wannan mai kaya mai kaya.
Kuma ku duba bala'i kan bala'i. Yanzu abin da ya faru na Jiga wannan lokacin da motar ta faɗi, duk musulmi ne ba.
Na maciye ba.
Kuma gashi aka rasa rayuka, an tafi ana kokowar sata.
La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Wannan wani irin bala'i ne wannan. Wannan fa shine irin musuluncin da ake yi yau. Amma kun san malamai na ƙungiya ba su damu da wannan matsalar ba. Matsalar suka ce Allah ne ya ce.
Shi ne zai hankali.
Ka ce Allah ya ce ka aisa ta, za ce to ya za ka yi da Sahihul Bukhari, ingantaccen hadisi, Jibril ya zo ya ce ko an yi sata ko an sha giya ko an yi zina za a shiga aljanna, ya za ka yi da wancan hadisi?
Aure wa tsiya gindi ke.
Ah, to kila yana ɗaya cikin uku. Idan yana ɗaya cikin ukun ka zo ka ce masa ba kyau, ai shine matsalar wa'azi dama. Ai babbar matsalar sa kenan dama. Ai dole inda za ka yi shi akwai iri na mai laifi, to shi kuma zai ce ba kai masa daidai ba.
Ƙwarai kuwa.
Sai Allah ce wa ma nunazziluhu, ba ma budget ɗinsa, illa bi kadarin, sai bisa tsari ma'alumin, sanannen tsari.
Haka.
Yanzu da a ce budget ɗin ruwan sama ake ba lokaci, anya za ka natsu?
Ba nutsuwa. Mai lokacin ma ya haƙari.
Da lokacin ma aka ƙare. Sanyin da kake ganin ya dame ka, to kila mai noman alkama shi kuma shi yake so.
Yake so. Ƙwarai kuwa. Wancan wai da hunturu.
Kuma zafin da ka gani ana yi ya dame ka, to a wani ɓangaren zafin suke so.
Eh, suna da amfani da shi.
To mai sola ka ce mai a daina rana?
A bai san haka. Ba mu san haka.
Ai gare ya fito ta gasa shi, ta gasa panel ɗin da a ce ba a yi ta ba.
Shine gatansa.
Shi yasa Allah ya mana bajet ɗin komai. Ayoyin ƙarshe, Allah ramma.
Na'am.
Ko ba zo na kusa da su ba.
وأرسلنا الرياح لواقحا فأنزلنا من السماء ماء فأسقيناكم وما أنتم له بكاذنين.
Aje ka jama. Kaji.
وإنا لنحن نحيي ونميت ونحن الوارثون.
Ayar ƙasa an zo irin aikin su ma'isha, amma ba wannan ba.
Allah kiyaye. Na'am.
Ashe kana aikin. To bari ku ji manya da suka ce he na gama da wannan. Ai yanzu ita za ka ja, Allah rama. Ai na san kai ma kana son wannan aya. Wa arsalna riyaha, Allah ya ce muna sako iskoki. Ku ji wata kimiyyar jama'a. Na taɓa yin wata magana, na ce da sojoji da 'yan sanda da immigration da SS da DSS da malaman gona da kastan, dukkan su ƙur'ani ya yi maganarsu. To yau mun zo wajen malaman gona masu ilimin aikin gona.
Masu kirkire-kirkirewa. Ƙwarai kuwa.
Ku kalli yadda ƙur'ani ya ce muna sako riyaha, iskoki, lawaƙiha, masu barbarar juna, su ba bishiyoyi mai sinadari.
Furanni ma da yawa.
Furanni.
Ƙwarai kuwa.
Iskar da kake gani da ita bishiyoyi ke samun su rayu mu ci kayan marmari. Sai ce fa anzalna minas samai, daga nan iskar ta ba bishiyoyi abin da suke so, mu kuma mun saukar da ruwa daga sama, fa asqaina kuma mu shayar da ku ruwan. Da Allah wani ya zuciya ya ce yadda bai ƙauna Qur'ani mai hukunci, ya ce to tunda dai Allah ne ruwa, ya daina shan ruwa.
Tunda Qur'ani ma na Allah ne.
Qur'anin na Allah, ruwan na waye?
Allah ne.
To ba munafici ba ne ka riƙa shan ruwa ka ce daidai ne, amma aya alwala ita ba ta maka daidai ba. Tunda da ruwa ake alwala, ga yadda Qur'ani ya ce, ka ce ba daidai ba ne, kai wa Allah zuciya ka ce ruwan ma ka daina sha.
Ya bar cin abinci ne mai da ruwa ake
Ga fa abinci fa wanda ya damu a wani yana wahala shi.
Subhanallah.
Yanzu dan Allah bai kamata ka tsaya ka yaki da hankali ba. Wato a wajen wannan addini ne za ka rena Allah, amma ya maka ruwa ka sha baka isa kai wa Allah zuciya ba, ya ma abinci baka isa kai wa Allah zuciya ba, ya baka lafiya baka isa ka ce Allah ban san lafiyar ba. Kamar yadda baka san Qur'anin, ya kamata ka gaya wa Allah haka.
Bai isa ba yi.
Numfashin da ka samu, ka gaya wa Allah ba ka so, tunda ba ka san Qur'ani. Amma lacca kake akan Qur'ani saboda me? Saboda toshewar basira irin ta mai ahalari kenan, saboda ɗamsul basira. To yanzu gashi Allah yana nuna mana kimiyya. Fa anzalna minas sama'i ma'an, daga nan sai mu saukar da ruwa daga sama. Da Allah ka je ka yi dashe ko ka yi shuka a wurin da ba ruwa, kwana nawa za ta yi ta fito?
Ba rana ai.
Wa ma antum lahu bikazinina. Allah ce ba ku ne kuka yi suto suto ɗin ruwan ba. A ce gona ta ni na aje ruwa na, zan yi ban ruwa, in na girba dawa in rufe ruwa na in aje.
Ebe baɗi.
Tulu nawa za ka bata ko bokiti nawa kafin amfanin ya yi?
Da ba ci abinci ba ai.
Mun taɓa wata tafiya daga Gaidan ta jihar Maiduguri har cikin birnin Kano ko? Ba da kai ba ne ma wannan, a da kai ne. Har cikin birnin Kano ruwa ake kamar da bakin ƙwarya. Abinda kawai ne tunani na ce, to wai duro nawa aka zubar?
Lita nawa?
Tafiyar da muka yi kwanan nan da Alhaji Yakuba muka je Yamai, tun daga nan Kano ake ruwa har cikin birnin Yamai, muka sauka ƙarfe 1 dare, nan kuma da duku duku muka tafi. Da Allah bokiti nawa aka zubar?
Ta.
Ai ko iya wannan in kana da hankali bai kamata Allah ya magana kai musu ba.
Gaskiya.
Bai kamata ka sa wannan littafin gaba kana musu ba.
Kamata ka bi hankali.
Sai Allah ya ce to bayan wannan, wa inna lanahnu nuhyi, mu muke sa rayuwar. Idan aka ce rayuwa ba numfashi ba ne? Kai wa Allah zuciya yadda kake jin haushin Qur'ani, ka ji haushin numfashin, ka ce ba ka san numfashin da Allah ya samu. Ai akwai da za ka tsaye da shi, akwai da za ka tsaye da shi. In ba za ka iya ba ma, Allah ma ya zo ya shaƙe ka mu gani minti 5.
Karama kallah. Bai iya ba.
Sai Allah za ku yi wulaƙanci akan littafin sa. Wato wannan da yake sai da shi ake rayuwa, kun yadda aikin Allah ya muku, amma doka ce Allah ba zai muku ba.
Shi ne dai matsalar.
Shine mana wani mitu. Allah ya ce ko kana son duniyar baka gaji da ita ba, ko mu ne mai karɓa rayuwar ka mutu.
Dole.
Daga iya nan ya kamata mutum ma ya yarda da Allah. Ya ce mu ne na hannu ƙaddarna bainakumul mauta wa ma nahanu bi masbuqina.
Bi Kai ke.
Duk duniya a daga cikin abin da ɗan adam bai so, to mutuwa ce lamba ɗaya.
Idan sai ba sama da ita.
Sannan sai talauci ya biyo baya, sannan sai ciwo ya biyo baya.
Ƙwarai kuwa, duk bayan.
Amma in dai aka ce ba mutuwa, ko da da ciwon ya san zai warke.
Ya san zai tashi.
To amma ƙalubale ya yi da wannan mutum ne wannan littafin da yanzu ya ji kunya, ya ce fadara'u wani gurin a nan fusikumul mauta in kuntum sadiqin.
Wal fadar.
Ku kare wa kanku mutuwa in dai ku kuna da gaskiya cewa kun san daidai din da Allah bai santa ba, ku kare mutuwa.
Kaji.
Ai kalubalen Qur'ani malam, in dai mutum ne yayi, to akwai mutumin da zai zo kuma ya fi shi basira.
Ka'ida.
Amma mutuwan nan ta gagara, an rasa yadda za a yi. Sai ce wa nahanul warisuna, kuna tafiya muna mu ko muna nan, kullu man alaiha ta zo kenan fani. Sai Allah ya kai adadin halittar da ya daga nan ya ce to mun gama, saura tashi. Daga nan kuma kowa ya gani a ƙwaryarsa.
Na'am.
Adadi ne bai cika ba kawai.
Dole.
Kai kake ganin an daɗe. Innahum yarawnahu ba'idan wa narehu qariban.
Aga.
Ce an daɗe, ai duniya ta daɗe. Allah ce a wurinka. To yanzu zaman lahira da ba a wannan dogon lokacin ba, akwai matsala wanda ya shiga aljanna. Akwai matsala, dan wuta ne dai zai ji daɗi. Wa inna yawman Inda rabbika ka alfi sana.
Inda rabbika. Mimma ta'uddu.
To yanzu da Allah aka ce an baka shekara 100 ta lahira, kuma yini ɗaya na lahira kamar shekara ne 1000 ne.
Wani wurin 50,000 sana.
Wani gurin ma aka ninka ta aka mai da ita shekara 50,000.
Wane mutum?
Yanzu kamar a lahira an kaga alarama yana da shekara 200,000, duka fa yini huɗu yayi. Baƙo ne a aljanna, bai daɗe ba.
La ilaha illallah.
Yini huɗu.
Yini a'a. Shekara 200,000, yini huɗu ne kawai.
La ilaha illallah.
To idan aka baka shekara 200,000 ta lahira fa?
Magana ya riga ya ƙare.
Illa ma sha Allah.
To sai ya ce ma a'a, ba ma adadi can.
Labisina fiha.
Labisina fiha ahqaba.
A ta inda ba a so shi.
To jama'a, ga ayoyin da
Na.
suke da daɗin fassara.
Irin ta masu tafsiri. Allah ya ce:
ولقد علمنا المستقدمين منكم ولقد علمنا المستأخرين.
Yanzu ba ku
وإن ربك هو يحشرهم إنه حكيم عليم.
Ba ku ji ma canja murya ba? Ya san abin da malaman tafsiri suka faɗa a aya. Ku je ku duba.
Aikata ne kawai baya yi.
Ya gaya ma, ku je ku duba abin da malaman tafsiri jama'a suka faɗa a wannan walaƙad alimnal mustaqdimina minkum. Shi yasa ma'isha ko bacci ka tasa ya san ayan nan. Allah ya ce haƙiƙa muna sanar da mustaqdimina, masu gabatar da ayyukan alkhairi, minkum, daga cikin ku. Walaƙad alimnal mustakirina, mun san waɗanda suke makararru ne, suna sawa Allah rana.
Sun jirkita.
Haka ne mana.
Lokaci suke bada.
Yi lokaci suke bada. Su sai sun saita abin da ransu yake so za su yi wa Allah aikin da yake so. To sai aka ce dalilin sauka wannan ayar, ka san ba a ganewa sai da asbabun nuzuli. Dalilin saukar wannan aya, sahabbai ne sai su yi rigirgen zuwa masallacin Annabi. To idan sun je, akwai inda sahun mata yake. To sai kuma su sai su tsaya baya-baya, duk sahu yana gaba na maza, daga sahunsu sai na mata. Idan an yi ruku'u sai mu ce daga hammatarsa ya riƙa gano mace ta bayansa mai kyau.
Shine mustaqdimina min.
Shine mustaqdimina, yan gaba gaba masu gabatowa da wuri dan leƙen matan mutane a masallaci. Sai Allah ya ce wala qara annahu mustakirina, wanda suke zuwa daga ƙarshe, wanda ba leƙen mata ke kawo su ba ma mun san su. Jama'a, sahabban Annabi fa, kuma a masallacin Annabi.
Aka wannan wulakanci.
Yo, ko yanzu da muke watsatsu a rayuwar nan, kai za ka je wannan masallacin na Annabi saboda Allah? To ariyar matan ma daban suke ta, wato shi Annabi ne ya kasa ware matan.
Sai yanzu aka samu.
Eh, ga sahun Awali dan Amar, ga sahun Mari.
A ƙarya suke yi.
Kuma da Allah, in ba dan tasha ba, leƙen matan mutane a hanya da dogon kallo ba Allah ya hana ka musulmi ba? Suwa aka fara hanawa?
Mu'minai maza.
To a masallacin ma suke leƙe kuma ana sallah.
A masallaci.
Sai su ba sa su.
A layi fa an hana ka, sai a masallacin manzon Allah ko.
Kai.
Shi yasa da an juyar da mutum ƙwaƙwalwa, bai ma san yadda ake zagin sahabbai da annabin ba. Kullum ya dinga zagin su, yana ganin kuma wai shi san Annabi yake yi.
Kuma littattafan masu sallah ne.
A Bible na karanta maka wannan? Ai ba ma ka gane ayar Sai da irin wannan din aka ce.
Sai da su. Aka saka ce.
To amma Allah ya kai da mu ga harawa. Dawowar tafsirin da za mu yi, insha Allah za ku ji irin wannan bayanan.
Allah kai lokaci.
Za ku yi murna sosai. Wa inna rabb kaji Aisha, ashe kana nan. Wa inna rabbaka, tabbas Allah da ke ilmantar da kai, huwa ya hashurhum, shi zai tattaro su. To da yanzu da Allah wannan, in banda dan tasha akwai wanda zai wannan abu? Kuma ka ce wai sahabban Annabi ne wannan, suna rige-rigen masallaci, kuma leƙen matan mutane, kuma a masallaci. Shi yasa baka san Qur'ani ba, ba gidaje ne kai kawai. Ba ka iya gane cin mutunci, ba ka iya gane yabo, ba ka iya gane zagi, ba ka iya gane abun alkhairi. Wallahi sai ka dawo Qur'ani.
Kuma mazajen nasu duk ba su da kishi.
To shi ya ma ban matar tasa ta je masallacin, balle da amarya ne ko ta hammata.
Lalle dai ka.
Ai bai ma yadda ya bata ba. Kaga dai duk ƙarfin sallar juma'a nan da aka dora mana maza da mata, kowa ya kulla tashi a gida, ita kar ta je juma'ar. To ni an ji lahira za a yi da ita ne?
Shi ne abin tambaya. Sai dai tsofaffi.
Ko alaran ma shi ke zuwa.
Gaskiya, magana ta gaskiya.
To tsakaninka da Allah, aya juma'ar taka ce ko hada matarka?
Tamu ce.
Kai kana zuwa? To a ya san amsar gaba ba za ta ansu ba. In ya ce yi, to ita ba. To ma ji abin da ya sa ka hana ta. Sai ran da aka zo karatun juma'a tukun. Innahu hakimun alim. Allah shine mai hikima kuma alimu, masanin yadda zai da ku.
Na'am.
Walaqad me?
ولقد خلقنا الإنسان من صلصال من حمأ مسنون والجان خلقناه من قبل من نار السموم وإذ قال ربك للملائكة إني خالق بشرا من صلصال من حمأ مسنون.
Ya ce wa laqad khalaqnal insana, duk tsiyarka Allah ya ce mu muka halice ka. In kana shakka, sa tsohuwarka gaba ka ce ta halicci kanan ka mu gani a gabanka.
Ta Ita ma dole ta jira.
Ko kuwa? A ita ma dole ta jira.
Bare kuwa.
A dole ta jira, alaji. Min salsalin.
Haka.
Dan a ƙure gudunka, wannan ƙure gudun ɗan adam ne daga wani busasshen abu wanda zaka kwankwasa shi yana salsala, yana ƙara. Wani gurin kalfa kari aka yi ba fasara, kamar kasko irin wanda magina tukunya ke yi, in ka kwankwasa wannan ƙara ita ake kira salsal. Min hama'in, irin dai abin da ake tukunyar da shi na taɓo. Kuma sata amsar da nake ce ma an ƙure ma gudu, je ka ɗebo taɓan ka yi mutum ɗin. Ai an gaya ma da shi aka yi, to kai ma ɗebi taɓan ka yi mutum ɗin. Masnun, wanda yake bashi.
Na'am.
Baka san bashi ba? Ko daga haɗe da kake kai ma? Tambayin da zai ba, ai ya san bashi ko? To Karka bashi amsar, rabu da shi.
Wani dan haka.
Waljanna, ga kuma aljani. Mu aka ce an yi mu da taɓo, shi kuma kalakanahu min qablu min nari, kuma nari samu. Kafin mutum dan aljani, halitta aljani ta riga ta mutum a doron ƙasa. Shi yasa mafi yawancin wata shegantaka zaka ga aljanu ne suka watso ta cikin mutane. Mutanen da ba su da ilimin Qur'ani kuma da san zuciya sai su riƙe ta.
Wallahi.
Domin shi yasa can ma aka gaya maka wattaba'u ma tatalu shayadinu ala mulki Sulaimana wa ma kafara Sulaimanu walakinna shayadina kafaru yu'allimuna nasa sihira. Duk wannan tsafe-tsafen da camfe-camfen wannan aljanin suka watso su cikin al'umma.
Bare kuwa, asharar janni kadis ta kasartu.
Shi yasa duk wanda kaji ya ce yana hulɗa da aljani, to fasiki ne, ba musulmi ba ne.
Tabbas.
Dan dole ne sai ya sa ka yi faɗa da Allah a wani gurin. Ai tun daga ta aka ce wa ma kafara To wanda ya tsabon shi kuma fa ya yi kafirci.
Suleiman. Ya yi kafirci. Lakin shi da kafar. Ƙwarai.
Kwata to kusa sharrin da ya faɗo da gaba ɗaya ma irin wannan siddabarin, sai kuma aka watso shi cikin masu karatun Ƙur'ani, almajirai. In kana neman katon kundi, nemi salaran ma. Ni Allah ta ba karatun ne ba.
To, ikon Allah.
Ah, ka taba ganin kundi wajen ɗan tasha? To kai da ka aje ɗan masallaci ɗin, sai wata ba'o ta maka kashedi. Ƙarshe ma cewa ta yi wa malahum fil akhirati min khalaq.
Allah ya kiyaye.
To kundin nan naka wai ayoyin Qur'ani ne a ciki? Sakandamai ne fa. Yanzu na isuhu yanzu da zai buɗa ma shi ka gani zaka sha mamaki. Mis ne ko? Okay. Da Allah ya ce la talbisul haqa bil batil, sai ka ƙaryata ayar. Wato mis ne. A'a.
Abu da yake nema.
Kawai dan ka a gane me ake mata ɗan.
To shi Allah bai gane ba.
Kuma an ce harama alaikum kullu mai kyatta, sai a kawo mushi a yi rubutu a hannu.
Sai a ce sai ka kawo mushen kwado.
Yana yi ne.
In to ai idan shi ya fi yawa a garin ku ka wahala kai za a cuce ka, shi za ka kawo.
Akwai su mahauniya.
Su hawainiya wajen wani ma sai kaga da ranta ake cewa yana daka ta a turmi. Kai kana da imani kuwa?
Dan tsako da rai ya bai.
Kana da imani kuwa? Duk abin da yake da rai ka sa shi cikin turmi ka daka shi ka ce kana da imani. Duk wanda ya fara wannan abin zai yi wa mutum haka.
Tun yaushe?
Dan gaba gaba imanin sa fita.
Ai ya fi komai sauƙi ma wallahi.
Irin su Allah rama su dake kadangarwa mai kwai a ciki.
Kai, amma ba kwa kyautawa gaskiya.
Ko a tusa kifi laya.
Haka kai kuma Allah dakta ina ganin kamar dan zamani.
Yana yi ba.
A cusa kifi laya a baki.
Yana yi ba.
To ina za a kai soya za a yi ko ruwa za a jefa shi a ɗinke bakin ma ka ce ashe.
Ai ya sa.
Saboda haka wannan ba aikin almajirai ba ne jama'a. Addu'a gaskiya ce, ka yi addu'a a taimake ka, a yi maka addu'a kawai shine gaskiya.
Magana ta gaskiya.
Duk wani zagaye-zagaye da za a yi za ka hallaka kanka ne kawai. Abinda ayar Qur'ani ba taimaka ba, To wai annabi yana da kundi bayan Qur'ani? Wai bai tara mu nan ba ca muka yi Qur'ani kare annabi ya karanta ba? To da kundin sa gefe ne shi.
Shi ma addu'a yake yi.
Gida shiga sun
Shi ma addu'a yake.
Ƙware.
Kamar rago a sama kuma da sun goma rago.
To suwa suke ba ko ba ne kuke yi musu?
Aikin nan suna da yawa ba.
Na ga.
To Allah ya sa su daina.
Fatawa tana ta fitowa ne.
Fatawa tana fitowa. Ka san mutum in bai san abu ba zai faɗa ba.
Gaskiya.
Yanzu ni na san abin da ake nuna kafar rago.
Wannan gaskiya ne.
Ko kan rago aka bar ni dai ba sai dai a sabe shi a jefar ba, amma kaga kai da yake kana amfana da abin, ka san yadda ake yi.
Na'am.
Ai ma ga shi yayi bayani.
Masu dabara suna neman.
Allah ya ce aljani kalaqana min qablu min nari samum, da kurman wuta, wuta wadda ba ta hayaki. Yanzu da Allah da Isuhu zai iya ya dan yanki wayan nan a wani ya riƙe ta kafin mu gama ayoyin nan biyu.
Ai ba zai riƙe ba.
Su jaraba kawai.
Ya kaga saurin ta an sako ta, ya kaga saurin aljani an sako shi. Tambayi ma isha ka sha abun mamaki. Wasu yaranmu almajirai da aljani ya shafa a Gashuwa, cikin dare yara dukan juna suka dinga yi, ko ma isha? Kuma da ta kai ta kawo ta dalilin nasu aka yi musu kashe da duk wanda ya ƙara zuwa Gashuwa to zai ga abin da baya tsammani. Ka ji ma Maisha da shi da su, ni da yake ban yi magana da su ba, da Maisha suka yi sulhu.
Akan ba za su ƙara zuwa Gashuwa ba.
Kwarai kuwa, dokar da suka ba su kenan.
Ba sa san.
Ai san ba babu ba ne, kuma suna shafa, amma kar ka kai ɗanka a dinga jibgar shi da bulala a ce aljani sai ya magana, wannan ƙarya ce.
Addu'a ake, ko nan addu'a ake.
Wannan masu kundin da suke ci a zaure, 'yan zamani da suka zo suka aje gemu, sai suka ga ana ci ba su, sai suka koma su ma suka ce suna da rikiya, duk ɗaya ne. Suka kulle can suka buɗe nan, aka zo aka ce kuma ga wani abu Islamic chemist. Ah, to Panadol Islamic waye? Kafirci chemist zai yi Panadol?
Kuma na zaune sun fi su iyawa.
Ka je ka kai matarka wai aljanu sun kama ta, ya ce to fita ba mu awa 2 zan tambayi aljanu in ji yadda aka yi. Kuma saboda kana da hankali daga ɗan Amurka kake yi, ka bar shi da ita a ɗaki awa 2 ya tambaye ta ya aka yi aljanu, ba za ka tambaya gabana ba ni?
Ai mun magani a sama ma.
Shi da Ahmad ɗin zai yi.
A'a. Awa 2.
Kuma kai magana ce manzo sallallahu alaihi wasallam shi ya ce ruqiya, ya ce a ina? Ya tara matan mutane a ina? Bakwa ɗaki ruqiya.
Da zai gaya mana da
Ruqiya.
Mai wadari.
Domin bambancin ka da waɗancan masu kundin?
Fara masu.
Wallahi gara su.
Wallahi.
Dan ni zan zo karɓi rubutun da laya, kai kuma ca zaka in baka da ita, ila ma ka ce sai goban dawo.
Ka gani nan wani.
Domin aljanin ya ce sai ran Asabar zai zo, ni kuma ran Juma'a na kawo ma ita.
Na'am.
Ai kana ku.
A wallahi kuwa duk ƙarya ce.
Cikakkiya.
Akwai addu'o'i da Allah ya ce a yi a Ƙur'ani, mun yarda da su. Allah bai ban mu haka ba saboda kakkaje a burma matarka ko ƴarka a mai da kai 19, sai da ya aje mana mai addu'ar da za a yi in ma ana zaton aljanin ne. Karka jata, karka jata, ta ruwa ce.
To shi ke.
Yawwa. Wa iz qala rabbuka lil malaikati inni khaliq. Ai in ne hakan kaga sai ka je gida ka same shi ma ka bashi na goro, shi bai gane karatun da wani lokaci, ba wai ruwa bace.
Me so ya lallabo ba.
Wa iz qala rabbuka lil malaika, akwai lokacin da ubangijin ka ce da mala'iku inni khaliqun basharan. Dama da mala'iku da aljanu kaga duk sun riga mutane.
Ƙwarai.
Ismul fa'il kenan khaliqu. Ba wai zan yi ba, a'a, bugun ƙirji ne na ni ne mai halittar mutum, duk duniya ba wanda ya sai halicci mutum. Yace kuma mutumin da zan yi min salsalin daga wannan busasshen abu, min hama'in na tabo masnun, wanda yake da bashi, wanda ya kasa gane bashin.
Na'am.
Ayoyin ƙarshe guda biyu, fa iza sawaitu.
فإذا سويته ونفخت فيه من روحي فقعوا له ساجدين. فسجد الملائكة كلهم أجمعون إلا إبليس أبى أن يكون مع الساجدين.
Wallahi ta Bahaushe, mun saki maciji a yayi, in ji Bahaushe.
A ciyawa kuma ya gudu.
Mun saki maciji a yayi, in ji Bahaushe. Ni kuma zan ce mun saki rago a yayi ya gudu. A Yanzu na ce ga sadakar rago, za ka riƙe? To je haɗe dan kawo macijin, ce ga sadakar maciji. To ni ta Hausa kenan.
Ta fi kyau.
Ba za ka taɓa wayewa ba a duniya. Wani mutum ya mai da kai sakarai abu ne mai sauƙi in ba ka sauraron Ƙur'ani.
Sosai kuwa, sosai kuwa.
Kullum na kan yi misali, ba zaɓe ke tuwa ba, a nan za ka auna sikelin jahilcin wasu 'yan boko, za su dinga bin kan bokaye. Ayan nan guda ɗaya in ka gane ta, za a gane boka ƙarya yake, ba zai baka mulki ba.
Tabbas.
Shi kawai da ya je an mai barazana da dogon carbi na ƙwallon aduwa, ya tadda shi a falo a zaune, da ya yi haka ya saki carbin ya ga bai faɗo ƙasa ba, bai sama ba, sai ya gyara riga. Algafata malam, to yanzu ya za a yi? To ta faɗa.
Ya faɗa aiki.
Ce to yanzu bari mu tambayi carbin nan mu ga ku nawa ne ke takarar matu.
Ko a zuba mai ruwa a ƙoƙo ce leƙa ya.
Ka ji Allah rama, shi ruwa yake zuba a ƙoƙo a leƙa a ga ɗaya ɗan takarar. Haba, ai na ɗauko labari da manufa zan samu abin information ɗin da nake so. Shi Allah rama, ka ji ruwa yake zuba a ƙoƙo, ya ce a wani ɗan amar ne ɗaya ɗan takarar, to gashi nan leƙa ka gan shi a ciki. To bari ku ji, ba namu ne matsala ba, wallahi na matayen mu shine matsala.
Gaskiya ne ma.
Har zina suke da matan mutane akan wai za su yi musu aiki, kuma aikin suke fa, a aiki suke tukuru kuwa.
Taki. Inna lillahi.
Aiki suke tukuru.
Allah ya saka alkhairi.
Kai kana da wayewar Qur'anin, zaka bar matarka ta tafi wajen wani jaki ya mata wani abu?
Jakin gaske.
Jaki. Kana tare da Qur'anin a gidan, kuna tare da Qur'anin, kina tare da Qur'anin a gidan, duk addu'o'in da Allah ya ce ayi ba su yi miki ba, sai wani jaki. To sanda za ta sabi gyale ta tafi, kai ka tafi jan baki, ka sani?
Allah kiyaye.
Ai baka sani ba, tunda ba sai ta gamsu da Alƙur'anin ba ma tukunna.
Sai ta gamsu, gaskiya.
Kuma ta je ba tsiyar da zai mata.
Me zai yi?
A akwai abin da zai yi, sai wata tsiyar kuma.
Eh, ba ɗaya sai ɗaya.
Ba abin da zai sai wata tsiyar. Duk ƙarya ne wallahi. Ka tsaya ka sa Alƙur'ani gaba, duk abin da ya dame ka kai, fihi shifa'un linnas ne.
Ƙwarai kuwa.
Akwai waraka. Wani abin shi zai buɗa maka hanya, sai ya kawo maka bishiya ce abu. Yanzu da ya kira ɓaure, kana ji a banza ya kira shi watini, amma sura ɓaure aka ce. Da ya kira zaitun, a banza ya kira. Ga zuma fa, a banza ya kira su. To sai kuka aje waɗannan abubuwan da Ƙur'ani ya kira, ya ku ɗau su marke su waye, dan nan ilimin ku yake ko? To shi ma bincika dai a samu amfani. To amma duka wannan binciken ba mu yadda Ƙur'ani zai ɗora mu kan hanya ba, sai wani sakaran jahili, wani ko takara ba ya iyawa, takara ma ba ya iyawa.
Ai su suka fi yawa.
Da ta ce to kaga abin nan dai kwantacce ne, tunda an ce kwantacce ne, akwai wani malami can kauce dan amar yana nan, an ce aikin sana, ya ce to ki shirya mana ran Lahadi ki je.
Kawai.
A to shi ma ba haka yake ba.
Allah ya taimaka.
Eh.
Ɗaukagge
An wuce ba garin ba.
Shi zai tura ta ma wani.
Sai an wuce.
Kuma sau nawa ana samun su fasikai, su ma suka fi yawa. Fai za sawaituhu, Allah ya ce in na saita shi ya zama mutum. Yanzu ku duba wata ƙura taswiya ɗin nan.
Na'am.
Ka taba ganin hannun hagu ya fi na dama tsayi?
La ilaha illallah.
Wallahi ka samu lalura. Duk wani awon mai awo da tif da wani duk abin awo bai kai awon da Allah ya ba. Kafa in ba matsala ta samu ba, wata bata wata ba. Wannan aikin Allah ne. Yanzu mai jan bakin nan da idansa ɗaya ya kai ƙwallon goruba ɗaya ɗan ƙarami, ba dan karatun nan zaka zo ba ma, dan ka gan shi.
Na'am.
Wallahi ba dan malamin nire na ga kana kallon shi, ɗaya ƙwallon goruba ɗaya kamar wannan girma. Sai Allah ya taswiya. Kunnan ma haka aka yi shi.
Komi.
Haƙorin ma haka aka yi shi. Da an yi wani kamar kaurin ɗan yatsan ƙafa.
Ta.
Ina ruwan ga tsaurin sunan wani abu. Allah ya maka halitta.
Taswiya.
Fatabarakallahu ahsanul khaliqina. Amma ba wanda zaka rena. Wa sawwarakum fil arhami kayfa yasha'u.
Huwa alladhi kenan.
Ko wa huwa allazi kenan yusayyirukum fil arhami kayfa yasha'u.
Huwa alladhi
Ko uwa tana so a bata yar budurwa fara, sai Allah ya bata baka, ba da zata.
Eh, dole ta hakura.
Yar doguwa take so ta haifa, yar fara sawarwara, sai Allah ba ta yar gajera, yar wada.
Yadda ma dawa. Sai da addu'a.
To sai ya zaki addu'a tana magani, tana ƙara tsayi? Ko kai ma bokan ne?
Wajen auren ba.
Ka san boka komai na da ba. A'a, ka ji a wani shi sirrin sake nan. Wani Allah ba gajera sai addu'a, wata addu'a ta koma doguwa. To ku zo ku tambayar lamba fa, ashe da mai mai da doguwa gajera.
Suna da yawa wajen
Allah ya ce wa nafaktu fihi min ruhi, cikin kudurata na busa masa rai, iskar da zai amfani da ita. To wannan dan adam din ya tadda mala'iku da aljanu. Sai Allah ya ce faqaula sajidina, ku sunkuya kuna masu gaisuwa. Idan Allah ya daraja abu ka ce ba za ka daraja shi ba, ka zama kafiri.
Dole, ai dole mutum da
Shi fa shedan me yasa ya zama kafiri? Ba kin sallah ya ba, a'a. Kun sa wurin ku dai mutum na sallah ko yana shegantaka ta yi. To shedan ba sallah ce ya ƙi ba, bawa ne Allah ya daraja, ya ce je ka gaishe shi, ya ce ba Allah na fi shi ba.
La ilaha illallah.
Kuma har yau ba a yi kafiri irinsa ba.
Haka yake.
Duk wanda ka gani gayyarsa ce a bayansa yake.
Ɗalibai ne.
To jama'a, balle wanda za su sa wannan littafin Allah su riƙa wulaƙanta shi. Gaba ɗaya littafin suke cewa bai isa ba.
Kai.
Shi fa shaidan kalma ɗaya ce ta Allah, ba cewa ya fa ba haka ba ne, cewa shi ma yana da darajar da tafi waccan.
Ana khairun minhu.
Eh, kalakata min narin wa kalakatahu min irin. Kawai ya zaka yi ni da wuta Allah, kuma jin gaida tabo. Amma yau al'umman nan suka sa Qur'ani gaba, shi suke caccaka, bai isa ba. Shedan fa kalma ɗaya ce ta Allah ya mai wannan.
Bai taɓa cewa Qur'ani bai isa ba.
Kuma bai taɓa cewa maganganun Allah ba su isa ba shedan.
Ƙwarai kuwa.
Shi dai an sa shi aikin da gaskiya ba zai yi a iya tunaninsa wanda ya girma kuma ya zo ya gaida shi ba.
Girman kai rawanin.
Fasajadar mala'ikatu, mala'iku da ba kangararru ba ne duk sun yi sujjada. Ka san da karatun nan bara ya ce mana limamin mala'iku ne, a'a, kai dai limamin makaryata ne mai karatun. Eh, shine gaskiya, mun ba wani limamin mala'iku ba san da shaidan ya limanci mala'iku.
Allah ya saka.
Duka mala'iku kulluhum taukidin lafazi. Fasajadal an kawo alif da lanjaye ko shi ya gamsar.
Haka yake.
Dukkanin mala'iku sun yi sajada, sai aka ce kullum, kai gaba ɗayan su fa.
Kuma a jama'una.
Aka ce kai ajma'una ɗungurungun.
Allahu akbar.
Ai taukidi ya tabbata ko ba haka ba ne? To idan na tsaya gaba ɗayan su to sai aka ce ɗungurungun.
Yake na ba. Ko ka cokan.
Ko ka cokan ba.
Ƙwarai kuwa.
Illa iblis, banda watsatsai. Aba yaƙi bin jama'a, ƙin umarnin Allah ɗaya ne shaidan yaƙi, kuma Allah ya tsine mai albarka.
Kuma ya tsinantu.
La'anahu Allah wa qala la'attakizanna min ibadika nasiban Yace to tunda an tsine mun, an mun ta gaba ɗaya, ya ce to ni kuma sai na kwato duk wani aiki da bayinka za su yi da na dukiya, ni kuma sai na kwato wannan abin na sun yi mun.
mafaru. Tabbatar
La ilaha illallah. Ana yi kuwa.
A sosai kuwa. Yanzu ba sai kai adashi ba saboda ka kusa auren da ya nan da wata 2, kuɗin mai DJ ne.
Inna lillahi.
Ka taba adashin kuɗin mai wa'azi?
Ai ba
Ba ya kaga dama ba, in ya dawo daga wa'azin ma ka ce ka iso gida lafiya, sai kaga dama.
Kawai.
Mai imani ma zai ce ranci kuɗin mota ka zo a san yadda za a yi.
Haka ake wa wasu.
Saboda reni, ka taba jin ka ce mai DJ je DJ a ranci kuɗin mota, ɗauka yake?
Ai bai ma ba sai an bai zai zo.
To mu dai da kare da almajirai a yi ma rance a je kuma a yi ma karatu. Ya yi daidai. Ni dai ba zan ki Allah ba ka zo kuma kai min shegantaka, kai min ƙaramin kasafi. A wallahi ya yi daidai. Kai da kake zuwa wa'azin a ce ga 10,000 da majabaki da yan tawaga, to haka Allah ya dora ma ya kai tai ni da ma Allah ya sauke. An ya kuna ma sajidina, ya ƙi ya zama cikin waɗanda suke wannan gaisuwa. Jama'a, shaidan ya yi aiki ɗaya, Allah ya tsine. Yau nawa muke yi mu na ƙaryata ayoyin Qur'ani? Ɗungurungun ɗin ma Qur'anin ake sawa gaba ana cewa ta tsine ne Kala Kato.
La ilaha illallah.
Kuma sai Allah ya wani al'umma albarka. Gara ɗan siyasar da ma yake harkar siyasar ka ya fi irin wannan malamin albarka wallahi. Dan ni da na ji kayi wa Qur'ani wannan kalmar, wallahi tallahi gara ɗan siyasar da ma baya sallah da kai, dan sallah ka ba maka amfani ba ai. Wallahi sallah ka ba maka. Wannan dai littafin Allah ya kuwa nan Muhammadu da shi ka ce wai Kala Kato, wallahi gara wanda bai sallah da kai. A sharrin sa ya bani mai sallah na mara sallah. To Allah mun gode, nan za mu kwana. Wanda ransa ya ɓace ya haƙuri ya yafe, da yake ba kai za ki yafewa ba, ai ni na faɗa ya yafe.
Allah ya saka.